Duk wanda ya mutu a ƙasar Turai ya haɗu da babbar matsala. Wani bayani mai ratsa zuciya daga Sheikh Daurawa.
Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Hakika kamar yadda kowa ke faɗa haka zancen nan yake, cewa babu wani wa'azi babba na zahiri kamar mutuwa. Domin kuwa ita wata aba ce wadda ba a labari ake jinta ba, a zahiri ake ganinta ƙuru-ƙuru. Wato ita zahiriya ce ba baɗiniya ba. Hatta irin mutanen nan da ba su yarda cewa akwai Allah ba, amma gaba ɗayansu ba wanda bai yarda da mutuwa ba a cikinsu. To amma a tasu fahimtar sun ce, in dai mutum ya mutu, to fa shi kenan ba wata magana a tashe shi, ba magana hisabi, ba magana wuta ko aljanna a cewarsu. To kamar yadda kowa ya sani, mutuwa na iya riskan mutum a ko'ina, a garinsu ko ba a garinsu ba, a ƙasarsu ko ba a ƙasarsu ba. Wani lokaci mutum sai ya yi tafiya ya je wata ƙasa ko kuma ya je wani gari, sai Allah ya karɓi rayuwar shi a can inda ya je, sai kuma a binne shi a garin ko kuma a ƙasar. ‘Yan uwansa ma kawai sai dai a kira su a sanar da su. To amma ita mutuwa ko ma ina ta faru guda ɗaya ce dai tallin tal, ko a garinku ka mutu aka binne ka, ko a wani garin ka mutu aka binne ka, ba abin da zai cece ka sai ayyukanka na alkhairi. Idan ka mutu a garinku aka binne ka, ba abin da hakan zai ƙara ma a cikin kabarinka. Haka idan ka mutu a wani garin aka binne ka, shi ma hakan ba abin da zai rage ka da shi. Ko ma ina ta riske ka, magana ake yi kawai ta kyawawan ayyukanka. To ina masu zuwa ƙasashen Turai musamman daga Najeriya ko kuma daga Afirka. Babban malamin addini a jihar Kano kuma shugaban kwamandan Hisba na jihar, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya kawo wata magana mai matuƙar muhimmanci da kuma tsoratarwa akan masu tafiya ƙasashen Turai kuma mutuwa ta riske su a can. Wannan matsala kuma da malam ya kawo matsala ce wadda za ta shafi musulmai da kiristoci a wannan ƙasa ta Turawa. Kasancewar dukkan musulmai da kiristoci musamman a Najeriya idan an musu mutuwa binne gawa suke yi, inda kiristoci suke saka gawa a cikin akwati sannan su haƙa rami su saka akwatin a ciki su binne. Su kuma musulmai suke lulluɓe gawa da likkafani wato farin yadi sannan su haƙa rami su binne gawar. A taƙaice dai duk musulmai da kiristoci binne gawa suke yi, kawai dai tsarin ne da bambanci. To duk wanda addininsa ko kuma tsarinsa shine ya binne gawa idan an mai rasuwa, to yana cikin gagarumar matsala idan har ya kasance a wannan ƙasa ta Turawa. Bari kuma ku ji wannan bayanin kai tsaye daga bakin Sheikh Daurawa.
Za a ƙasashen Turai, idan kafin ka mutu sai ka je ka cike takarda wace irin jana'iza kake so a yi ma. Na farko, in ka mutu sai a banka maka wuta, kai ta cin wuta, kai ta cin wuta, kai ta cin wuta, sai ka ƙone ƙurmis ka zama toka. Sai a tattare toka, sai a zuba a kwalba, sai a sa sunanka a jiki, sai a ba familin ka su je su ajiye suna tunawa da kai. In wannan kake so sai ka cike. Na biyu, a je a sa ka a tukunya, a dinga dafa ka, a dinga dafa ka, sai naman ya zagwanye ga baki ɗaya. Shikenan sai a daskarar da shi, sai a niƙe ƙashin, sai shi ma a zuba a kwalba, sai a baka a ce to ga ɗan uwanku. Na uku, a je a saka a guri mai ƙanƙara, a dinga banka maka sanyi har sai mutum ya bushe ƙarau, ya riga ya zama ƙanƙara. To sai a sa shi a wani inji sai ya zuƙe ruwan. In ya zuƙe ruwan sai kuma a daka shi gaba ɗaya. In an daka shi to sai a ba danginsa, sai a ce to ku tafi daji ku je ku samu rami ku zuba shi a matsayin taki, sai ku suka bishiya. Shikenan wannan bishiyar za ta sha wannan takin. In bishiyar ta fito sai ku dinga ganin ga ɗan uwanku na ya zama bishiya. Haka suke a ƙasashen Turai. To sannan kuma binnewa kake so, in binniya kake so kuma, to sai a gaya maka binnewa ita kuma babu kabarin kyauta. In binniya kake so ba kabarin kyauta, amma za ka biya kabari na shekara 10. Sai a rubuta ka hayi kabari zuwa shekara 10. Idan shekara 10 ta yi danginka ba su biya ba, Sai gwamnati ta ba wani kabarin naka, sai a je a buɗe ɗan ɓarasguwan da ya raguwa naka, sai a tattaro a ƙone, a sa a kwalba, a kai wa 'yan uwanka, a ce ga sun kasa ci gaba da biyan kabari, don haka gwamnati ta karɓe kabarin ta bawa, ta ba dama haya aka baka. Ka ji yadda ake yi a Turai. A wannan ka ce ma yawa, to waɗannan ana ga waɗanda suka waye ne suke wannan aiki. Isa da muka je Turai kwanan nan, sai muka je a ƙungiyar da muka gayyace mu, ana cewa ana neman taimako, jama'a su kawo kuɗi su rijista su dinga bada kuɗi, saboda ko da za ka mutu a samu kuɗin binne ka. Shi ma kuɗin binnewar wasu maƙudan kuɗi ne. Misali an ce za a bada euro 5,000, misali euro 5,000, kaga ya kusa miliyan 8. Na'am? Shine in ba ka da kuɗi sai ka sayar da zaka. In kuma an ce za a yi jigilar gawarka, to sai an fafare cikinka kuma an kwashe kayan cikin, an zuba chemical. To sai mafi yawa za ga waɗanda ake kare daga turan nan ba kayan ciki. A waye san da suke kai da kace sa'a ma. In kuma duk baka da wannan gatan, baka da wannan gatan gaba ɗaya, to alhamdulillah za ka yi amfani sai a kai ka asibiti, yara su koyi yanka fiɗa a kanka, aje a ta kwankwatsa maka, aje a dinga kwankwatsa maka gatari, a buɗe wa yaro kwakwalwarka su ga kwakwalwar yadda mutum take, a yanyanka ka, a ɗinɗinke ka, a faffeɗe ka, shikenan ka zama abin koyon aikin likita.
Tabɗijan. Tabbas wannan shine abin da Bahaushe yake cewa Allah ɗaya gari banban. Daga ƙarshe kuma bari mu rufe muku labarin da wannan takaitaccen bayanin, domin ko tabbas zai taimaka wa duk wanda ya saurara, musamman ma wanda ya saurara da kunnen basira.
Shin ko ka taɓa tunanin nan da shekara 100, 2124, dukkanmu an binne mu da mu da 'yan uwa da abokai? Wasu baƙi za su gaji duniyarmu, ƙasarmu, garinmu, unguwa da kuma gidajenmu bayan duk tashi faɗi da yaƙe-yaƙen da muka sha don samar da muhallinmu. Duk abin da muka mallaka zai zama tarihi, ba wanda ya san da su, ko ma nawa ka samu ko nawa ka tara, mota, gida da komai fa nake ma magana. Jikokinmu da 'ya'yansu kaɗan za su iya tunawa game da mu. Mu nawa ne za mu iya tuna su waye ubannin kakanninmu, waye mai kuɗi, waye talaka? Bayan mun mutu, za a tuna mu na wani ɗan lokaci, daga nan kuma sai mu zama kamar tatsuniya a zukatan wasu. Bayan wasu shekaru kuma tarihi, hoto da komai namu zai yi ɓatan dabo, ba wanda zai iya tuna ya yake. Da za mu ɗan tsaya mu yi nazari, za mu fahimci wannan rayuwar ruɗu ce kawai. Mu ba komai bane face abu da zai zo ya wuce tamkar ba a yi shi ba. Da za mu gane haka, da za mu canza don zamo masu amfanar da juna, so da mutunta juna. Kullum busy, baka da lokacin abin da ya fi maka muhimmanci. Lahirarka, kyautata addininka da alaƙarka da Ubangijinka, kyautata wa iyayenka, iyalanka, dangi, abokai da 'yan uwa. Waɗannan su ne ma'anar samuwarka, saboda haka ka tabbatar ka ba da haƙƙinsu yadda ya kamata, sai ka rayu rayuwa mai kyau mai daɗi.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.